Wanda zai ma bayani, wanda bai wamci dan izala ba farko sai ya dan izala mugun bawa, jakin banza, la'ananni. Haka nan na ba, haka nan na ba, saboda bai wahimce shi ba. Amma da ya wahimtewa da yawa inda nisan suna wannan waƙa yanzu yan izalan na kuma su kaga ba su fahimce shi ba. To babu illa da suka wa mutane illa su soke malami tun baka san shi ba. Wadda kan zan Murja Kunya ta ce ita wallahi bata gane Dr. Abdulaziz na Allah na ba sai da ya rasu. Ta ce wallahi sai ta gane Allah na. To za a lalata ma mutum tun baka fahimce shi ba. Ka san lokacin manzon Allah na da rai yana da awa Makka, da baƙo ya zo sai a ce ka ya tara wani yaro na nan bacin maya ya kai biyar ga maya. A ga manzon Allah mu goye kalima, shi ko baƙo bai ma san da manzon Allah ba, ashe an tallata mashi. Sai ce kawai wallahi sai na ga yaron ga. Ko da yake za sai ga bacin mutane ya kai ba karatu da ya kai sai ya bi shi. Kaga wurin kiyaya da manzo Allah sun tallatawa, sun tallata Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A ci gaba da karatunmu daga wannan masallaci na wannan makaranta mai albarka ta Alimu Sunna Malam da bin Yari Gaji a Kabi a Najeriya. Allah muna roƙonka don ƙurarka don iradarka ka kare mu da ƙulla mai kowa sharri da minahici. Masu ƙulle-ƙullen sharri da minahici Allah ka mai sai kawunansu. Allah ka zaunar da ƙasarmu lafiya. Allah ka zaunar da mu lafiya, ka gafarta mu iyayenmu. Malamanmu na addini na sunna Allah ka gafarta musu, waɗanda addare Allah ka taimake su. Gwamnatinmu ta Najeriya Allah ka sa ta yi abin da zai fishe ta ya fishe mu, ka saita ta ga hanya don girman zati tun daga sama har ƙasansu. Yau darasinmu insha Allahu yana cikin littafin Shehu Usman ibn Fodiyo ta game da Allah bi rahmati ma sa'ir ulama'i sunna, wanda insha Allah yau ne alƙawarin za mu sauke littafin mu kai sun waura takurin shi insha Allah. Wanda yau muna shahi na ainihin 92. Malam ya ce thumma matsala zalika bi kalamin ɗawilin, sannan ya ba da misali bayan wannan bayani na cewa su malaman mazhabobi wa kamar a ce annabawa shari'arsu, in ka yarda da shari'a kowane annabi, in ka yarda da shari'a annabi guda ka yarda da kowane, in ka ƙaryata ka ƙaryata kowane. Shi wace to ai kamar haka mazhabobi suke, duk wanda a daidai ka yarda da shi, wanda ba daidai ba ka aje mai kaya ne. Duk abu guda na ku ne malamai 'yan siyasa 'yan ƙarshen zamani kuka ga zo ku raba kan al'ummar musulmi akan mazhabobi. Yace a shari'a ta shari'a al-muhammadiyya bi suratu shidda, sai ba ta misali kamar icce ne. Wa qala ya ce fanzur ka duba ya akhi, ya kai dan uwana, ila aini shari'ati akan ainihin asalin shari'a, bi asfali shajara ƙasan icce, ila furu'in zuwa ga rahu wal abasani da rahuka. Watan idan ka duba icce, misali mu ɗauki iccen darbejiya, ai kaga ƙasa ne akwai abin da an riƙe shi ne sayu. Su ne in babu sayun kana ganin da gara ta canye sayun zai faɗi ne. To sayun nan su ne ainihin asalin iccen. Sannan kowane daga cikin iccen an yi rehi, shi kuma kowane rehi ya tsumojiyoyi tsumojiyoyi tsumaciyoyi ga sunan, kuma kowane tsumajiya wasu mari ta yi ɗayan itace, ta yi ɗayan icce. In mangwaro na haka na, in abin nan darbejiya ta haka ne, in abin nan sauran itace dai su ɗoruwa haka za ka ganin su. Yace kulla dukkaninta mutafarri'a, duka ta fito min ainihin shari'ati, daga ainihin shari'a. Wal furu rahukka kibarun manya, misal aqwalil a'immatil madahib, misalin maganganukan malaman mazhabobi.
Wal furu'u, rehe, sigaru, ƙanana, misal aqwali talaba, misali maganganukan ɗalibai, haula dana al muqallidin, waɗanda ke ratayuwa. Kaga Imam Malik yana ɗalibai, Imamu abin Abu Hanifa yana ɗalibai. To zaka kamar iza abin Ibnu Abdul Hakam ko kuma Ibnu Qasim, Ibnu Yunus, ga sunan dai wanda za a ga shi ma Ibnu Qasim kin giciri shi tashi mazhabi ma kin giciri, saboda cin duddugen da ya kawa, gyaran da ya kawa Imam Malik ya yawa, in giciri ya tashi mazhabi, ko kuma a ce ma yayi illa bai da ɗaliban da suka watsa sosai, sai zan cikin gida na malikiyar dai zauren malikiya ake yi. Wa nuduqul humra, watan digagga jajjaye, kamar sada ana rubutu na a irin wanda aka ce bugun Kano ko bugun Zaria, wanda kana ganin digagga ana yin su da jan tawada, jan tawada. Yace allati fiha ala alabina ali, wadda asama al-aghsan rihi asghar kanana, mithlul masail, kamar misalin mas'aloli ne al-mustakhrija, wadda an ka hisuwa min aqwal ulama'i, daga maganganukan malamai, fi dauri min adawari zaman, na lokutan da suka kai suka dawo suka zagayo, ila an ya kharuja al-mahdi alaihi salam, har akai mahadi ya bayyana, fa yabtilu, ya lalata fi asari, cikin lokaci ne, at-taqalidu, watan ratayuwa, bil amali, da aiki, bil qawl, magana, man qablahu, wanda aka gaba ne, min mazahibin, daga mazhabobi. Watan shi ma da ya zo duk zai taka ma kowa burki. A gane ko makaranta ta daita saraha bihi ahlul kashaf, malaman da Allah ya wa buɗi na al'amurra, to sun yi hito da wannan fili. Wa yalihim, watan yana biyarsu, bi shari'ati Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, bi hukumin mutalabati, da hukuncin nema, bi haisu law kana rasulu sallallahu alaihi wasallama, da bagiran da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa sahbihi mawjudan, samamme ne, la aqarrahu ala jami'a ahkami, da ya tabbata shi akan dukkan hukuntai ne, kama ashara fi hadisin, kama wanda ya nuni cikin hadisi, zikirul mahadi, ambaton mahadi, bi qawli maratai, watan yaqfuna athara, suna biyar soy, wala yukhdi'u, wala yukhdi'u, bai kuskure. Thumma idza nazala, sannan imma Isa, idza nazala Isa alaihi salam, annabi Isa ya sauko, intaqala al-hukm, hukunci ya ciranta, ila amir akhar, zuwa ga wani shugaba na daban. Wa huwa annahu yuha ila sayyidi Isa, ana wahayi ga annabi Isa, bi shari'ati Muhammad sa da abin da sabunta, jaddada shari'a annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ba wai sabuwa zai zo ita ba, kamar masu wahimta irin ɓangaren mu'tazilawa. La minal anbiya'i, ba daga annabawa ba. Annabi Isa annabcin da Allah ya bashi na farko yana nan gare, amma idan ya dawo zai jaddada da'awa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kawai da Shehu Usman aka ce mai mujaddadi, zai koma abin nan kiran mutane, watan zuwa tunatar da su ga shari'a annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Sannan wa allamahum, za a sanar da su, watan na kawo da gani. Malam yake cewa wala min al-anbiya'i, ala min al-anbiya'i, bai cikin annabawa, wala min al-ulama, bai kuma cikin malamai as-sabiqina suka rigaya, wallahi kin da masu riskuwa. Fa kullum min al-anbiya'i, dukkan annabawa, wal awliya, da waliyai, ta da'irata shari'ati annabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kowa yana ƙarƙashin shari'a annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annabi Isa annabci ne na farko, amma zai ta jadidin da'awa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kamar wanda kaga annabi Musa da annabi Haruna, annabcin wani bai tabi na wani ba, kamar wanda malamai ke bayani. Sa'annan wa Allah abin nan wa Allah Wa allamahum, ya karanta da su, watan ma tafarra'a, abin da ya rihi, min aini shari'ati, na ainihin shari'arsa. Watan wa shajarat, abinan, wa shajarati ilmi, kuma itanya shine iliminsa. Wa ma min qawlin, ba wata magana, in wa ilmuhum, ilimin su, ma tafarra, abin da yayi daban, ma'ana ya rihi, min gairi shari'ati, ba daga shari'a ta ba. Wa shajarati, ice kuma ilmihi, saninsa. Wa ma min qawlin, ba wata magana, min aqwalil a'immati shari'a, na daga maganar malaman shari'a, illa wa mutafarri'un, sai ya fito, watan min hadhihi shari'a, daga wannan shari'a, wa furu'a, da rihanta, wa aghsaniha, da rahunta kuma. Kama ya'rifu dalika, kama wanda yake sanin haka, man ta'ammala, wanda ya kula, fi hadhihi shajara, cikin wannan ittanya. Sannan wa amman zahar, abin nan, nazara fiha, ya game dubi ciki, lam yajid qawlan, bai sa magana, min ha gare ta, ghayra muttasilin, ba mai haɗuwa ba, ma qablu, da abin da ke gabani ne, abadan abada. Intaha kalamuhu, maganar malam ta ƙare. Wa bi intihai, daga wa bi intihai, da ƙarewa ta, intaha kitabu, wannan littafi ya ƙare, Irshadul Umma, watan shirya da al'umma, ila taysiri milla, zuwa ainihin mafi sauƙin tafarki. Wa qaddara Allahu khatamahu, Allah ya kaddara kammala shi, yawm thulatha, ranar talata, yawm abin nan thulatha, thalithu thulatha, wata rana ta uku, ranar talata, bi 28 min Rajab, watan Rajab na 28, sana, shekara sharhaka, min hijratihi alaihi salatu wassalam. Watan Shehu Usmanu ya rubuta wannan littafi da hannunsa, hijiran manzon Allah tana 1228. A yau da naka magana ga hijiran manzon Allah tana 1447. Idan ka buga wanga littafi an rubuta shi yau yana da shekara 219. 219. To jama'a, yanzu don Allah, malamin da ya zo ya ce mu aji karatun ga, don Allah, wata ho da rikici, wata ho da sabo. To sai suna faɗa wai an taho mutane da sabo. To ga tsohon kun bari. Ga fatawan malaman na gaba, yau littafin ga yana da shekara 219. Alhamdulillahi allazi an'ama alaina. Shehu ya ce godiya ta tabbata ga Allah da ya mana ni'ima, bi ni'matil imani. Na ɗaya ni'imar imani, wal islam, da musulunci. Wa hadana, ya shirya da mu, bisa yana shugaban maulana wa maulana majibintinmu Muhammadu alaihi min Allah ta'ala afdalu salati wa azka salam. Allahumma arham a'immatal watan ummata Muhammadin alaihi salatu wassalam rahmatan amma, amin. Tamma bihamdillah wa husn aunihi wa salatu wassalamu ala rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Dan nan littafi ya kammala ɗan shekara a 219. Yanzu ɗan shekara, 'yan shekarkaru da dagu ya to ya ce a fatoyin ga na malamai, rubutun ga da sun kai, a shi duk mai jin magana ta malikiya ɗaya za a fatawa da ita, malikiya za a aiki da ita, alama su kenan. To idan kun yarda kun gyara, ku yi to ku sanar da mutane, ba an zauna lafiya ba. To wannan kan ƙara kar ku kula da wasu wai 'yan baranda, 'yan kashe mu raba na izala a tura suna haushi, ku sa musu ido. Wanga karatu insha Allah tsawon rayuwa ta an kama kenan. Yanzu wanga littafi ba ya ƙare ba, na gama da shi insha Allah. Inda ne kuri Allah ka yahi ne, inda ne daidai Allah ya karɓa. Yanzu littafin da aka gaba garin mai bi mai shi kuma littafi ne zan karanta don ku nema. Ana ce mai suna ne Rafa'ul Malami anil a'immatil a'lami, talifi Shehu Islam abin Islam Ahmad bin Taymiyya. Yanzu zaka je cewa ashe da ɗan Taymiyya da Shehu Usmanu wurin wahimtar mazabobi uwarsu guda ubansu guda, ba bambanci. Ɗan Taymiyya ba wai wani mugun mutum na ba, a wani malami ne wanda adda ilimi na tauhidi, wasu ba su fahimce shi ba sai sun kai mai mugun suna.